Rundunar Sojin Najeriya ta saki Sarkin Masarautar Ewo, Mai Martaba Clement Ikolo, bayan sun tsare shi na tsawon makonni 3 akan zarginsa da hannu a cikin kisan sojoji 17 a garin Ekpoma a ƙaramar hukumar Ughelli ta Kudu a jihar Delta a ranar 14 ga watan Maris. Rahotanni sun bayyana cewa a ranar Laraba ne Sanata Joel Onowakpo ya yi magiyar da a saki shugaban gargajiyar a lokacin da ya haɗu da Babban Hafsan Tsaron Najeriya Janar Christopher Musa a Abuja. Rundunar 'Yan Sandan Jihar Kano ta kama wasu da ake zargin 'yan daban siyasa ne sakamakon yunƙurin hargitsa taron bikin rantsar da sabbin kwamishinoni guda huɗu da gwamnatin jihar ta naɗa a gidan gwamnatin jihar a ranar Alhamis. Kwamishinan 'Yan Sandan jihar Usaini Gumel, wanda ya tabbatar da kama 'yan daban a yau Juma'a, ya ce mutanen sun yi ƙoƙarin tayar da tarzoma a gidan gwamnatin Kano a yayin da ake kan taron rantsar da sabbin kwamishinonin. Gumel ya yi gargaɗin cewa za a kama dukkan waɗanda suka kawo tashin hankali a wajen da ake gabatar da wasu al'amuran gwamnati tare da gurfanar da su a gaban kuliya. A daren jiya Alhamis ne wasu 'yan bindiga da ba a san ko su wane ne ba suka harbe wani sarki na masarautar Sansani a ƙaramar hukumar Gassol ta jihar Taraba, Alhaji Abdulmutallib Sansani. Wani mutum a garin wanda ya yi sallah tare da sarkin kafin iftila'in ya faru, wanda kuma ya nemi da kada a bayyana sunansa sakamakon yanayin lamarin, ya faɗa wa manema labarai cewa an kashe sarkin ne da misalin ƙarfe 10:25 na daren. Ya ce 'yan bindigan sun bi shi har izuwa ɗaya daga cikin gidansa ne da ke wajen fadar, sannan suka kashe shi a can. Gwamnatin mulkin soji ta Burkina Faso ta fatattaki wasu jami'an diflomasiyyar ƙasar Faransa guda uku daga ƙasar sakamakon zarginsu da aikata laifin zagon ƙasa. A ranar Alhamis ne gwamnatin ƙasar ta wallafa wata takarda a shafukan sada zumunta inda ta bayyana sunayen jami'an guda uku, waɗanda biyu daga cikinsu masu ba da shawara ne akan harkokin siyasa. Ministan Wasanni na Najeriya Sanata John Enoh ya yi sanarwar cewa tawagar ƙwallon ƙafar Najeriya Super Eagles za ta samu sabon mai horaswa a cikin makonni 2 masu zuwa. Har yanzu hukumar ƙwallon ƙafan ta Najeriya bata fitar da sanarwar sabon kocin da zai maye gurbin Jose Peseiro ba tun bayan da ya bar tawagar a matsayin babban mai horaswa bayan kammala gasar Kofin Zakarun Afirka ta shekarar 2023 a watan Fabrairu. Da yake magana akan batun yayin tattaunawa da gidan talabijin ɗin Channels a ranar Alhamis, Enoh ya ce yana akan tattaunawa da hukumar ƙwallon ƙafar Najeriya akan batun.